A labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta ƙara ma'aikatan gwamnati 331 girma zuwa matakan daraktoci. A kuma labaran za ku ji cewa kamfanin mai na Dangote ya rage farashin man fetur. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa Iran za ta gana da ƙasashen yamma kan shirin nukiliyanta. Muna kuma tafi da labarin wasanni. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Litinin 25 ga watan Nuwamban shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Aƙalla manyan ma'aikatan gwamnatin tarayya 331 ne suka samu ƙarin girma a wannan shekarar, inda aka naɗa sabon daraktoci 331 cikin 'yan takara 697 da suka zauna jarabawa. A cikin watan Mayun shekarar 2024 ne Hukumar Kula da Ma'aikata ta Tarayya ta fitar da sanarwar ƙarin girma ga ma'aikatan gwamnati da ke mataki na 14, 15 da 16 a aikin gwamnati. Manema labarai sun rawaito cewa a ranar 12 da 17 ga watan Agusta ma'aikatan gwamnati da ke neman ƙarin girma suka gudanar da jarabawa. A kuma ranar 11 ga watan Oktoba shekarar nan da muke ciki, Hukumar Kula da Ma'aikata ta gayyaci waɗanda suka ci jarabawar zuwa tantancewa, yayin da aka fitar da ƙarin jerin sunayen mutanen da suka tsallake. An bayyana jerin sunayen waɗanda suka samu ƙarin girma a cikin wata takarda mai ɗauke da sa hannun shugaban hukumar da ma'aikatan gwamnatin tarayya, Farfesa Tunji Olaopa. Ƙaramin ministan ayyuka Bello Goronyo ya buƙaci ƙwararrun masana harkokin shari'a da su bayyana kansu a matsayin jigajigan direbobi a yaƙin da ake yi da cin hanci da rashawa da kuma tabbatar da doka a ƙasar nan. Ministan ya yi wannan kiran ne a jihar Sokoto a taron ƙungiyar lauyoyi matasa ta ƙasa reshen jihar Sokoto. Ministan ya kuma bayyana abubuwa takwas da gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ta sa a gaba. A ƙarshe ya buƙaci lauyoyi da su yi aiki tuƙuru tare da ba da gudunmawarsu domin cimma kyawawan manufofin Shugaba Tinubu. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya yi kira da a sake duba tsarin ilimin ƙasar nan domin cike giɓin da ke tsakanin cibiyoyin ilimi da buƙatun masana'antu. Zulum ya yi kiran ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin manajan darakta kuma babban jami'in asusun bada lamuni na ilimi, Mr. Akintunde Sawyerr, wanda ya kai masa ziyara ban girma a gidan gwamnati da ke Maiduguri. Hakan na zuwa ne bayan wata sanarwa da mai magana da yawun Zulum, Dauda Iliya, ya fitar a ranar Asabar, inda gwamna ya nuna damuwarsa cewa yawancin ɗaliban da suka kammala karatu ba su da ƙwarewa da suka dace don bunƙasa ƙirƙire-ƙirƙire da ci gaban fasaha. Ya buƙaci NELFUND da ta yi nazari sosai kan lamarin tare da aiwatar da hanyoyin da za su baiwa waɗanda suka kammala karatun digiri sana'o'in dogaro da kai maimakon dogara da samun aiki kai tsaye daga gwamnati. A yayin da ake kuka kan tsadar man fetur a ƙasar nan, matatar Aliko Dangote ta rage farashin mai ga 'yan kasuwa. Adamu Aliyu Ngulde na ɗauke da ci gaban wannan rahoton.
Kamfanin mai na Dangote ya bayyana yi wa 'yan kasuwa da ke saro man fetur a matatarsa ragin kuɗin man. Cikin wata sanarwa da babban jami'in sadarwar kamfanin Anthony Chiejina ya fitar ranar Lahadi, ta ce an rage wa 'yan kasuwar farashin da suke saron man fetur daga Naira 990 zuwa Naira 970 domin nuna godiyarsa ga 'yan Najeriya. Ya tabbatar da cewa matatar za ta ci gaba da samar da mai mai inganci tare da ƙara yawan samar da shi domin biyan buƙatun kowa. Kazalika sanarwar ta ƙara da cewa a yayin da shekarar nan ke zuwa ƙarshe, wannan ita ce hanyar da kamfanin za ta gode wa al'ummar Najeriya kan irin goyon bayan da suke nuna wa matatar.
To madalla, gaida Malam Adamu da wannan rahoton. Daga ƙetare, hukumomin Iran sun ce ƙasar za ta tattauna da ƙasashen Faransa da Jamus da Birtaniya kan batun nukiliyanta da sauran batutuwan da suka shafi yankin Gabas ta Tsakiya. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ne ya bayyana haka, inda ya ce za a yi tattaunawa a ranar Juma'a, sai dai bai bayyana inda za a yi ganawar ba. A ranar Juma'a, Hukumar Kula da Nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da Iran kan kasa baiwa hukumar haɗin kai. Hukumar Kula da Munanan Makamai na Duniya ta ce Iran ta ƙara yawan amfani da makamashin uranium da take sarrafawa zuwa makamai. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabi Abdullahi.
Ila yau a jiya Lahadi an fafata a wasannin Turai, inda ƙasar Ingila inda ake fafatawa a Wato English Premier League, an fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma Southampton, inda Liverpool ta nasara da kan Southampton da ci 3-2, yayin da ita ko United da Ipswich Town suka tashi kunnen doki. A La Liga ko Osasuna ne da Villarreal suka tashi 2-2, yayin da Sevilla da Rayo Vallecano suka tashi, wato aka yi wa Rayo Vallecano ci ɗaya mai ban haushi. Ita ko Real Madrid ta yi da Leganes ci 3-0. Athletic Club ta yi wa Real Sociedad ci ɗaya mai ban haushi. Idan kuma ka dawo nan gida Najeriya, za mu ga inda Plateau United ta yi wa Nasarawa United ci 2-0, yayin da ita ma Katsina United ta samu Remo Stars ta mata ci 2-0. Ita kuwa Rivers United ta yi wa Abia Warriors ci mai ban haushi. Haka ita ma Shooting Stars ta lallasa Bayelsa United da ci mai ban haushi. Labarin wasannin kenan na sakamakon wasan da aka buga a jiya Lahadi daga nan sashen Hausa na TCR.
Tuma da lagai da Malam Sabiu. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, ma kafin yin salama da ku ga bitar muhimman kanun su. A labaran tun da fara kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ƙara ma'aikatan gwamnati 331 girma zuwa matakan daraktoci. A kuma labaran kun ji cewa kamfanin mai na Dangote ya rage farashin man fetur. Da ya ƙetare a labaran kuma kun ji cewa Iran za ta gana da ƙasashen yamma kan shirin nukiliyanta. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na X domin samun rahotannin shirye-shiryenmu da zarar an ɗaura. Bisalam.